Adadin waɗanda suka mutu a wani bene mai hawa uku da ya rubta a unguwar Ojodu Baga da ke jihar Legas ya kai 5. A cewar hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA, an ceto mutane 20 daga baraguzan ginin da ya ruguje. Coordinator hukumar NEMA a shiyar kudu maso yamma, Ibrahim Farinloye, a safiyar Lahadi ya ce an ceto jimillar mutane 20 da ginin ya rubta musu. Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Legas wato LASEMA, wacce da farko ta bayar da rahoton mutuwar mutum guda yayin aikin ceton kenan a ranar Asabar, amma a yau Lahadi ta ce adadin yanzu ya kai 5. To Allah ya kiyaye gaba.